Assalamu alaikum warahmatullah. A wannan bidiyon zan mana bayani ne akan wani abu mai matukar muhimmanci wanda ya kamata kowa ya san sa. Ni ma ban jima da sanin sa ba, ina sani na ce to ya kamata na zo in faɗa wa 'yan uwa domin na tabbata akwai wanda zai amfana daga cikin mu. Ba tare da na yi dogon bayani ba, a farkon bidiyon tsana faɗa muku wannan wani abu ne. YouTube sun fara ba da damar mutum ya kalli bidiyon ka da duk yaren da yake so. Misali, ka yi bidiyon ka da Hausa, to mutum zai iya jin shi da Larabci. Misali, ka yi shi da Hausa, mutum zai iya jin shi da Faransanci, duk wani yare da yake so. Don haka amma kar ka fita daga cikin bidiyon nan, ka tsaya ne maka bayani dalla dalla, domin sai ne maka bayanin ne zaka gane a wani mataki sai kai wannan abu. Don haka duk wanda yake da YouTube channel ya ajiye ta, ya kamata ya dawo da ita. Wanda ba shi da ita ya kamata ya ƙoƙarin ya ga ya zai samu ta, domin wannan zai taimaka maka kana samun kuɗi, domin idan kai bidiyo ba mutanen ka ne kaɗai za su kalla ba, har wasu ma za su gani. Da haka ba tare da na cika ku da bayani ba, mu shiga cikin bidiyo. Yau kamar yadda na faɗa mana a farko, ina kalle kalle na a YouTube ne kawai sai na gano wani bidiyon Mr. Beast ya ɗora shi a channel ɗinsa ta Larabci, domin kun san yana da channels da yawa, ta yaren kaza, ta yaren kaza, ta yaren kaza. Ina ganin wannan bidiyon nasa sai na shige shi kawai, sai na fara jin me zai faɗa. Sai na fara jin yana cewa wannan channel ɗin tashi ta Larabci daga yau ya daina ɗora mata bidiyo, domin channel ɗinsa babba sun YouTube sun ba shi damar da ka yayi bidiyo mutum zai iya kallonsa da duk wani yare da yake so. Kaga yanzu kenan ba ruwan shi da ya ɗora bidiyo da Spanish ko kuma ya ɗora shi da Larabci. Kawai idan ya ɗora bidiyo ɗaya a wannan channel ɗin tashi, kowa zai je ya kalla. Duk yaren da kake ji zaka iya zuwa kalli bidiyon nasa ba tare da ya sha wahalar translation ba. To ganin wannan damar, na tabbatar da YouTube suna aiki ne akan wannan damar domin kowa ya same ta, tunda kun ga har sun iya ba wani wannan damar, na tabbata da nan gaba za ta zo kowa da kowa. Da haka na ce tsane mana bidiyo domin mutum ya yi ƙoƙari ya shiga YouTube, domin a YouTube ana samun kuɗi sosai. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu haka na shiga channel ɗin nasa, gashi nan haka yana bidiyon shi normal da Turanci ina jin sa.
This. But I just made it one less.
Oh. Wow.
She
To kai tsaye idan kana so ka canza duk yaren da kake so, abu ne mai matukar sauki. Kai tsaye zaka zo ka shiga setting din wannan bidiyon kamar yadda kuke kallo. Bayan ka shiga setting, za ga inda aka rubuta audio track kamar yadda kuke kallo, sai ka danna shi. Kana danna shi anan, za ga yaren da yake ready wa wannan bidiyon. Kamar yadda kuke kallo, ga su Larabci nan, ga French, ga Hindi nan, ga Indonesian nan, ga Korean, ga Portuguese, ga Russia, ga yaruka nan da yawa. Sai na zaɓi na yanzu na zaɓi Larabci kamar yadda kuke kallo.
إنهم لا يرون، ولكن لدينا تكنولوجيا لإصلاح هذا.
أجل، نصف حالات العمى في العالم تحل بعملية ب10 دقائق.
هذا لا يصدق.
أجل، كيف حالك بعد التخدير؟
يا للهول، أرى الجميع.
أستطيع أن أرى بوضوح.
Yanzu ya juya ya koma Larabci. Yanzu duka kowa, duk wanda zai magana, in mace ce za ta yi Larabci, in namiji ne zai Larabci. Da haka mai duke kallo, idan wannan bai min ba ko kuma ba ya Larabci nake ji ba, Indiyanci nake ji, kai tsaye zan zo na danna Indiyanci kamar haka kamar da kuke kallo. Shikenan, wannan bidiyon zai canza zuwa Indiyanci.
से देख सकते हैं तो इन लोगों की आंखों के लेंस पर धुंधलापन आ जाता है, जिससे ये देख नहीं पाते और सर्जन उस धुंधली सी परत को एक छोटे से वैक्यूम से खींचकर वो
Idan haka na tabbata da wannan abu ne ci gaba ne ba ƙarami ba, wanda zai taimaka wa wanda suke yin bidiyo da waɗanda suke kallon bidiyo sosai da sosai. Wannan ci gaban da yake ƙoƙarin zuwa YouTube gaskiya ya bani sha'awa sosai da sosai, domin ya zo kan gaba da yanzu haka muna shirya training cikakke na kan YouTube. Duk abin da mutum yake kamata ya sani akan YouTube zai sani, tun daga kan buɗe channel ɗin da yadda zai mata komai, sannan kafin ma buɗe channel ɗin yadda mutum wani bidiyo mutum zai yi, idan mutum ya zaɓi bidiyoyin da ba zai fito ba, ya za a yi su, ya za a yi ka sai mic mai kyau, ya za a yi kai amfani da fitila domin bidiyoyinka yana kyau, ya duk waɗannan abubuwan za mu yi bayanin. Amma yanzu wannan ba shi ya kawo mu. Wataƙila nan da kwana 15 za mu sanar da wannan training ɗin. Amma abu na biyu wanda na ji daɗin wannan ci gaban da shi shine zai taimaka wa mutum ya koyi abubuwa sosai da sosai, saboda akwai lokacin da za kana so ka kalli wani bidiyo, amma wannan wanda ya bidiyon ba da yaren da ka fahimce shi kake ba. Yanzu misali, ni ina jin yaren Turanci, sai na ga mutum ya yi bidiyo da yaren Faransanci, kuma ina so na kalli wannan bidiyon, to kaga ba dama. Amma idan ka samu wannan damar, kai tsaye zaka je ka canza yare, kawai zaka saurare shi da yaren da kake so. Ok, wa kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da saya. Ina fatan wannan bidiyon zai sa ku farin ciki sosai, domin na tabbata da wannan ci gaba ne wanda zai ba mu dama muna samun kuɗi sosai da sosai. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.